Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Safara'u! Safara'u!
Na'am baba.
Ha! Ka zauna? Ki zo mu tafi. Mu je ki nuna mana uban da ya kada ki a jarabawa. Ki nuna mashi kawai, ba ruwanki. Kyau. Da mun je ki nuna mashi ko da tsinin baki ki mun haka, ba ruwanki.
Ya gida?
Ba na jin daɗin abubuwan da suke faruwa har ga Allah, kuma ba zan ɓoye maka ba.
Calm down, Your Excellency. Yanzu ai magana ta wuce. Ai ba ke kaɗai ba ne ba ma. Duk kusan kowa na blaming ɗina cewa ni ne na hana a fita da shi ƙasar waje neman lafiya. But the truth of the matter is, it's not me.
What?
Yes. Ai he himself ne hana fita da shi waje.
Yaushe kuka yi haka da shi? Shi da yake kwance tsawon wata 6 da suka wuce.
Ai kafin ya kwanta ɗin nan, shine amince ba da doka da cewa duk wani state executive baya so su fita waje neman lafiya. Shi sa da zarar muka hau, shine muka gaggauta wani gyara asibitin, babban asibitin nan da yake ciki a yanzu. And even he himself keep insisting da cewa ko da shi ne ba shi da lafiya, kada wani ya sake ya fita da shi ƙasar waje. Kin gani? Duk da dokar ma bata hau majalisa ba. Shi yasa kuma loyalty ɗin da muke bashi, duk wani magana da yi muna bin shi ne da respect a yadda ya faɗa ɗin. Shi ne, Hajiya.
Haka ne, amma da ya san zai kwanta wannan rashin lafiyar, da ba zai sa a sa wannan dokar ba.
Yes, gaskiya ne, amma ina gaya miki ne yadda muka yi da shi ɗin. Kin gani? Amma kuma kafin ko da zan sa hannu a wannan takardar, ina neman wani alfarma ne guda ɗaya daga gurinki.
Wata irin alfarma?
Dr. Husaina, duk lokacin da Allah ya ba mai girma lafiya har ya farka ya ga kansa a ƙasar waje, to ina so ne ki mai bayani da cewa lallai ke ce kika insisting cewa a fita da shi ƙasar waje, ba ni ba ne. Do you agree?
Yes.
Good.
Ai mana adalci! Ai mana adalci! Ai mana adalci!
Ai mana adalci.
Zalincin wutar lantarki!
Ba ma yi.
Zalincin wutar lantarki!
Ba ma yi.
Ai mana adalci!
Ai mana adalci.
Ai mana adalci!
Ai mana adalci.
Zalincin wutar lantarki!
Ba ma yi.
Zalincin wutar lantarki!
Ba ma yi.
Ai mana adalci!
Ai mana adalci.
Zalincin wutar lantarki! Zalincin wutar lantarki! Ai mana adalci! Ai mana adalci! Ku zo mu danna kai kawai.
Ku dakata, ku dakata. Kun ga gun nan guri ne na gwamnati. Kada mu shiga mu je mu fasa wani abu ko kuma a je a jiwa wani ciwo. Zanga-zangan nan a yi ta cikin lumana. Kun ji na gaya muku, a yi ta cikin lumana.
Salamu alaikum.
To ga shugabanninsu ma sun zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah ku yi haƙuri. A gaskiya mun san mun ɓata muku. Amma dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Wannan shine MD ɗinmu. Bi ma'ana shine shugaba na wurin nan gabaki ɗaya. Dan Allah dan annabi mu yi haƙuri mu ji abin da zai gaya mana.
Ka ji ko baba? Ka ji wata magana wai zance za su yi mana. Mu da muka zo a yi mana adalci, wuta ce fa ta faɗo, waya ta faɗo ta kashe mana yarinya a unguwa. Kuma sannan a ce za a tsaya ne mana wani zance ka kuma je mu kakkalle musu.
Ku dakata, ku dakata. Yanzu gurin nan idan muka shiga muka ƙona gurin nan, wa muka yi wa?
Eh, kanmu, kanmu, kanmu.
Sada ku yi haƙuri su yi mana bayanin da suka zo mana da shi.
To shikenan baba, shikenan.
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina gode ma Allah kuma ina gode maku sakamakon da kuka bi umarnin manyanku ba ku shiga kun yi ɓanna ba. Domin inda kun shiga kun yi ɓanna a nan, kun lalata kayan gwamnati, kuma kayan gwamnati kayan ku ne.
To in dai kayanmu ne, a zo a yi mana abin da ya kamata mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan. A mana adalci.
Ku saurara, ku saurara mu ji bayanin da za su yi mana dan Allah.
Kada ku manta, in kuka lalata wannan dukiyan, da kuɗinku aka gina, kuma kuɗinku za a ɗauka a je a gyara da shi. In bai gyaru ba, kuɗinku za a sake ɗauka sake ginawa. Saboda haka ina mai ba ku haƙuri. A yanzu tun da kun zo mun ji irin kokenku, maganan matsalan wayarin, za mu tura injiniyoyinmu ƙwararru su je su duba su ba mu shawara don a ɗauki mataki. Maganan matsalan wutar lantarki ko da ba ku samun ta isassa, da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci ne muku alƙawarin za ku ga haske.
To shikenan. To ai mana adalci.
A ƙarshe, maganan wannan yarinya da ta rasu, haka Allah ya so. Amma ina mai tabbatar muku da cewa duk wani ma'aikaci da yake wannan gidan, ba ma ni ba, komin kankantan shi, har masu gadin ba wanda hankalin shi bai tashi ba. Domin ba wanda zai so a dalilin aikinsa a ce an rasa rai, ko da ta dabba ce balle ta ɗan adam. Saboda haka muna yi muku ta'aziyya dukanku, kuma muna mika ta'aziyya muka iyayen wannan yarinya. Kuma ina tabbatar muku da cewa da ni da ma'aikatana za mu samu lokaci za mu ziyarci gidansu mu gana da iyayen ita wannan yarinya, mu yi musu ta'aziyya, mu ɗauki dukkan matakin da ya dace.
Kaga, dukkan ku tsaya, kan wanda ya je. Ni na wakilce ku, duk wanda shiga ta an daina daga yanzu. Kai, ina ne ofishin shi malamin naku?
Nan ne.
Zo mu je mu same shi. Tabu da shi ne kuma yanzu.
Munafiki.
Malam tsaya mana, ina kwana?
Gaisuwan banza, gaisuwan wofi. Ka cutar da ni ka ce mu gaisa mu gaisa da wani.
To malam ka sake ni mana sai ka sai yaro.
Na ba wani yaro, ba wani yaro. Bannan da kai. Yaya yarinya ta za ta ci jarabawa a makarantar ka? Sai ka ɗauka ka je ka sayo wasu mutane.
Ni wallahi ban taɓa ganin yarinyar ka ba ma.
Ka ce baka taɓa ganin ɗan kowa a makarantar nan ba. Kullum ya daina da makarantar nan. Eh, ka bi ga maka wani magana. A cusa mun da kai ba ƙaramin cusa mun da kai.
Ha. To ka za ka sama na maka bayani.
Bayanin ne. Ta ci jarabawa ka ɗauka ka je ka sayar ka ba wani kuɗi da kashi.
To yarinyar ka faɗuwa ta yi na gaya ma.
Ba wani faɗuwa sai dai kai ka da ita. Kai ne ka taɗiye take nan ta faɗi. Ya ta kai mana maganin banza. Ya ayata kwana take ta karatu ruwa take sawa a kafa ta kada bace ya ɗauke ta. Don wani ba wani ya karanta karatu. Don a banza a wafi ƙarya kake idan ba.
Yarinyar na tsaya mana. Dakata mana. Bari in ma bayani. Kama shi, kama shi, kama shi. Fita da shi.
Yaya? Kuma ni mana. Kuma ni mana bai zan yi ba ciki na. A ƙyale mu mana.
Wani irin mahaukacin mutum ne wannan haka?
Eh, ai daga hango. Ina da nema wani. Ya ɗauki wani abu ne a jikina. Akwai kaji naushi. Wallahi na buki kuɗi na. To ai zalunci ne. Azzaluman banza, azzaluman wofi. Ku riƙa bari irin wa'annan suka jajibo ai maganin su tuku a gurin. Ya yariya za ta ci jarabawa sai su ɗauka su sayar wasu.
A yi haƙuri baba. Ya haƙuri mu je.
Wallahi ya can kabari sai hana ku bacci. Mutane manya da ni suke zancen.
Riƙe wannan. Shi ne sakamakonka. Ah. Masha Allah. Abubuwan dai. Abubuwa da yawa ka fita wannan ka shiga wancan. A'a.
Ashe kana nan?
Ina nan. Aiki akan alƙawarin kuɗi ba kya da mantuwa.
Ah, to tun jiya ma yake turo ni in zo in karɓar masa kuɗi. Sai yau na zo.
Nawa ne ma lissafin ne ma muka tsaya?
40,000.
40,000?
Eh.
Anya baki mantuwa ba, 30 dai.
30? 40,000. Ko jiya ma mutum nawa na turo maka?
Ai dakata bari in duba. Ai ga takardar a kusa da ni. Akwai lissafin. Eh. Yawwa, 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 yawwa gani. Kin fi ni gaskiya. Dan jiya ma ina ga kin tura mutane sun kai mutum 20 wanda muka yi tsakanin. Gaskiya kina da kin fi ni gaskiya. Hajara, Hajara. Kin san kuɗi. Kuɗi sun san ki.
Ah, wa ya ƙi kuɗi? Sun cika 40 ne daidai. Amma ni ba za ka mun wani abu ba?
Ah, sai ne miki wani abu kuma? Shi likitan naki bai baki ne? Shi kaɗai yake cinye kuɗin?
Tab, wannan ɗan sarkin san duniya? Ai a kuɗin nan in yayi wuta ya ban 5,000.
Kai, a gaskiya ba haka ina ga bai da kirki. To amma in shi bai ba, ni zan iya yi. Duk da dai ba yawa. To amma dai ga shi dai 5,000 ne da za ki gani.
Godiya nake duk wannan nawa na gode.
Sai dai kawai abin da nake so da ke aka samu masu buƙatar tsakanin a ci gaba da turo mana su.
Yauwa Hajara.
Na'am.
Tun ɗazu ake neman ki ba a gan ki ba.
Na je gurin Sa'idu ne kuma sai na biya famasi.
In ta tana ta neman ki dan na ganta a fusace.
To, me kuma ya faru?
Ban sani ba wallahi.
Kai, kin san ta riga ta saba da masifa ita kan da Allah. Assalamu alaikum.
Zauna. Hajara, kin san dalilin da yasa na kira ki nan kuwa?
Na'am. A'a.
Ma wai tukuna daga ina kike?
Daga abun nan ne shine na biya gidan biki. Daga famasi nake yanzu.
Kin ga dakata. Daga wajen Sa'idu kike. Saboda haka bana buƙatar ki min ƙarya. Kin bani mamaki. Ki dube ki sumi sumi da ke kamar ta Allah.
Amma ba haka ba ne. Yanzu abin da kuke aikata da ke da Dr. Ɗanlami ya yi daidai kenan?
Wallahi ba laifina ba ne ba fa. Shi yake sa ni.
To dai saka kin sai ki ce ba za ki ba. Me yasa ma tun farko baki zo kin sanar da ni ba? Ki duba ki ga tonan sililin da kuka ja mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dala ba ni nan. Kun ji daɗi, kun tona mana asiri. Yanzu gashi nan mun faɗa hannun fitinannen ɗan jaridan nan Sahabi. Yanzu ya dinga ya maɗiɗi da mu kenan. To ina tabbatar miki da cewa ni dai ba da ni ba. Yauwa. Ma wai ke tukuna a ina ma kika karatun ki ne? Wai kin ma ci jarabawa?
Na ci kai, da ban ci ba za ki ga an ɗauke ni aiki a nan ne.
Gaskiya ne. To shikenan, zan rubuta report akan abin da kuke aikatawa da ke da shi. Na game da aika mutane da kuke yi ba a bisa ka'ida ba su je su siyo magani ana ba ku lada ko? Duk muna sanar da abin da kuke yi. Saboda haka ke ni ban ma gane wa aikinki ba. Saboda sam baki ba san abin da kike yi ba.
Yawwa, zan bar ku ku yi abin da ranku yake so ko?
A'a haba Hajjo, ke ma kin san za mu yi missing
Haka ne ma, ba wani nan, ba wani nan.
Wallahi zan missing ɗinki.
Ko da yake ma gwara ke da wannan uwar taki a cici. Rabi, abin da nake so in gaya miki shine ki hankali. Wannan acicin naki ya kamata ki kiyaye. Domin in ba haka ba wannan cikin naki sai ya kai ki kiyama babu shi. Rayya, menene haka? Me yasa ba ki yin abu a nitsa ne? So kike sai kin mun barna? Kin ga Rayya? Da ke Salamatu, idan ba ku fitar da miji ba har kuka yadda na da ƙasar nan, duk wanda na ci karo da shi, da shi zan haɗa ku.
Kafin ki daman Allah da za a shirya magana auren, yanda kawai sai dai a gaya miki ki zo biki.
Allah ya sa haka. A'a. Ke kuma ina mayafin naki ko hijabi?
Na manta. A Rayya, ɗauko min hijabi na ko da ke ɗauko min mayafin wannan rigar da glass ɗina. Ki yi sauri.
Mami, na manta waya na fara in canji na sama. Bari in je in ɗauko.
Matsalar ka kenan ko da yaushe excuse. Kai sauri ka fito saboda sauri muke, ba za mu tsaya jiran ka ba.
To.
Kai da jiki kana tafiya kaman wanda kwai ya fashewa a ciki, ka san dai jirgi baya jiran mutum sai dai mutum ijira shi ko?
Hajja za ki gani, kar ki damu.
In baka zo da wuri ba.
Tun da ya fara haka na san ba lalle ma tafiyan yake son yi ba.
Adi andi. Adi andi. Ina da tako. Idan tun koma ki gaimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin indo.
Ya wala ɓangaren da zaka daina abin da kake yi ba.
Alhamdulillah. Wai. Wallahi na ji ni sakat.
Mama, yanzu sai in biya aje a siyo kajin nan ko?
Kai ka ji munafaka. Wato har kin sa mun ido kina jin gulman da nake yi ko?
Ni kawai ayyanawa ne.
To ba na son munafurci. Kin ga shawarar ki fa tayi. Ina ga biya za mu siya, yi sauri ki zo mu tafi. A'a, ke fa matsala ta da kike a cikin mutane za ki kada ni ne?
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare mu.
Gaskiya ne. Domin kuwa yanzu ne ya kamata mu yi zage dantse, mu yi tsayuwa tsayin daka. Mu ga malam ya samu lafiya.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya ba malam lafiya.
Amin, amin chairman.
Domin mu yi maganin maƙiya.
Insha Allah.
Wa ya gaya mai Barna gabas take? Da ya ji matsin lamba, ai yanzu dole ta sa ya yarda.
Gaskiya ne, gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, an samu nasara.
Mama, ba kya tsoron wannan roman ya ɓata miki ciki?
Ke kin ji ki. To in banda abin ki yaushe ma na zauna na ci abincin bari har romo ya ɓata min ciki. Ku kanku yau ba yau aka samu dama ba? Kuma ku ba ku ji daɗi ba? An yi alhamdulillahi da na samu Hajji Ande ta tafi. In ba dan Hajji Ande ta tafi ba ku samu daman nan ba. Sai ku gode min ma. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Uwa ta ce dai, amma Allah ya kai ta lafiya. Kuma ni da ta zo nan gara Allah ya ba mu dama mu ta zuwa muna kai mata ziyara can ba sai ta zo ba. Rayya garo min nan.
In an ƙaro naman nan ni ma sai a ɗan sa min da Allah.
Me? Ka in sa maka nama. Ke kin isa? Ke da kika zuga Hajji Ande cewa a daina bari na ina ciye-ciye? Kuma shine yau har zaki ce wani wai a sa miki, to an ki a sa.
In rago na yanzu koko in zubo miki gaba ɗaya?
Ki zubo min ki rage min. Mene haka? Ku ci abincinku da Allah, ku me ku ci abinci ku tashi. Kowanne na gaina wani kalle-kalle.
Wato an ci gaba kenan. Wanda da Allah ya sa na dawo. Haruna. Waccan ita ce Salma. Salamatu, wannan shine Haruna. Ɗan uwanki ne na jini. Domin da mahaifin Rabi da mahaifinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Hajji Ande, lafiya kuka dawo?
Lafiya ƙalau. Fasawa ne.
Sannu da zuwa.
Haruna, ka iya zuwa ka zauna ka jira ni.
Kuma tashi ko? A kwakwashi kayayyakin. A gyara ku ba ta kujera.
Jina. Na ji kina tambayar ko na fasa tafiya. Kwarai da gaske. Ba zan koma Saudiya ba har sai bayan auren Haruna da Salamatu.
Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum. Ina? Ya na ji tana shakuwa.
Ai tun da kika tafi take wannan shakuwar.
To mu ɗaga ta mu bata ruwa ta sha.
Sannu, karɓi ruwa ki sha. Sha ruwa yaya.
Inna ta rufe bakin.
Yaya? Ya sha ruwa. Yaya? Amina.
Na'am.
Ina ga Allah ya mata rasuwa fa.
Ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gogo! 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 Gogo!
Ya na ga alluran kanana?
Haka suke.
Ni na ɗauka zan gan su manya kamar irin allura da ake wa doki.
Wannan ai mutum za a yi wa.
Kenan yanzu duk abin da kake nema sun cika.
Sun cika.
Kana da tabbaci idan ka yi masa alluran nan zai haukace ba tare da an samu wata matsala ba?
Eh to, muna fata dai. Amma ai na gaya muku yadda abubuwan suke. Amma ina da ƙarfin gwiwar samun nasara.
To gara a samu, domin muddin aka samu matsala.
Dakata, ba za a samu matsala ba in Allah ya yarda.
Yanzu kake magana. Dokta, ina so ka gane wannan nasara taka ce kai kadai. Aka san haka kuma matsalar mu ce gabaki ɗaya. Likita bokan Turai, ba kwa so a mutu kuma ba kwa so a zauna lafiya, ko? To ina baka shawara wannan karan ka so a zauna lafiya.
Allah.
Salamu alaikum.
A nan za ka dora. Nan dai.
Nan za a dawo da ita. Nan ne.
Gani nan. Ta nan gefen ka.
Alhamdulillah. Allah Imam, bismillah, ayi addu'a.
To.
Eh.
A rage tsayi. A rage tsayi.
Mi salati 10 ga annabi.
Salati 10 ga annabi.
Mu karanci kulhuwa uku da bismillah.
Kul huwallahu kafa uku da bismillah.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. Alhamdulillah. Allah ya gafarta mana.
Ne aka wayi gari da hargitsin fursunoni wato riot a babban gidan yarin Alfawa, inda waɗansu fursunoni akalla guda huɗu suka samu damar tserewa a gidan yarin. Fursunonin sun haɗa da Abdu Sule, Ahmad Habib, Bigire Ɗanlami da kuma Sambo Garba. Mai magana da yawun shugaban prison ɗin wato Suleiman Ɗanbala ya ce yanzu haka an baza jami'an tsaro wajen neman waɗanda suka sami damar tserewa.
Hello sir. Eh, wallahi yanzu nake ji a rediyo.
Sannan ya yi roƙo ga jama'a ga duk wanda ya samu labarin su da ya sanar da jami'an tsaro mafi kusa.
Ok. To, to ga nan zuwa. Ga nan dawa.
Ana ta ƙara samun masu cutar nan mai sarƙe numfashi wato COVID-19, inda a yanzu haka alƙaluma suka ƙara hawa.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Eh, sannu.
Barka da zuwa.
Kai ne ka aje mashin a nan waje?
Eh, ni ne ranka ya daɗe.
Baka tsoro a sace maka?
Ranka ya daɗe, ba matsalan Allah ne.
Ina yake?
Allah ranka ya daɗe, tun ɗazu da na zo ban same shi ba, kuma na kira wayarsa tun ɗazu ta ƙi shiga.
To ani tun jiya ma ban same shi a waya ba.
To ni ɗin ma dai tun shekaran jiya da na kawo masa balas ba mu ƙara haɗuwa da shi ba. Kuma yanzu balas ɗin ne kwana uku uku nake yi na kawo masa.
Yanzu jiya ma ba ku haɗu ba kenan.
Ba mu haɗu ba wallahi.
Ina zuwa. Ka duba daga cikin 'yan makullan nan. Shine da ya bani, ya ce ɗan makullin ofis ɗin ne, ka duba ko zai buɗe magani.
To ba komai ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Ya buɗe.
Ka jira na a waje.
To ba komai.
Ba me sunanka?
Na Babandi.
Eh, Babandi.
Na.
Zo nan.
Ranka ya daɗe, barka da.
Yawa. Banda government house. Ina ne Kasallu kuma yake zama?
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Abba John.
Wai yanzu ya kake ganin za mu yi da wannan kuɗin ne?
Abba John, kawai mu ta flying, mu ta kashe su.
Tunda dama ba amfanin su kenan.
Yes.
Fly to Dubai, Italy, Saudi. Sai mu ta flying countries.
After Dubai akwai ƙasashen duniya, Abba John, inda za mu je mu ji daɗin rayuwa. Abba John.
Kana nufin party after party after party after party. Mutanen nan su yi su ba mu space Allah mu ci. Ano ba na son ɓata lokaci wallahi.
Kai! Am I dreaming? Oh my God.
Jama.
Maza! To ya ake ciki ne, abokina?
Ali ga danga kusan yaki.
Ana ganin ka?
Ka ga marasa jin alfawa, kun damu alfawa gaba ɗaya, kun fita na garin alfawa.
Sannunku.
Wallahi fa. Oh, I'm sorry. Ban gabatar muku da matata ba. Rufaida.
What?
Yeah.
Are you serious?
I'm serious.
Ka yi aure baka faɗa mana ba?
Hey, look, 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 look. I'm so sorry. I'm sorry, okay? Wallahi abin da ya faru shine auren ne an yi shi a gauce, ba wani dogon biki ne ba. But I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Kai, gaskiya ba kai ƙoƙari ba.
I'm sorry. I'm sorry, guys.
To shikenan. No problem.
Congratulations.
Thank you.
Amma fa kin yi sa'a.
Really?
Ya, dan kin kama jibgegen kifi.
Ni ne babban kifin ma?
Wai ala, no problem.
Oh, sorry.
Afa.
Daga nan ina kuka yi? It seems like tafiya za ku yi kuma.
Dubai.
Dubai.
Yes.
Oh, really?
Kufa.
Wallahi daga nan America za mu je Florida. Zan karo karatu kuma.
Honeymoon.
No be lie, no be lie. Okay to bro, congrats. Allah ya ba da zaman lafiya.
To, sai mun yi magana.
Alright, to thank you.
Marasa jin alfawa.
Eh mana, eh mana.
Selfie, darling, selfie, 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 selfie,
Okay, sure.
Oh, selfie.
Come on.
Come on. Let's go. Oh.
Lukman ya tafi, ya je Dubai. Ya je siyo injina. Bai gaya maka ba ne ba?
Malama Khadija, idan da ya gaya mu ai ba zan zo gida ina tambayar sa ba.
Eh, haka ne kam. Gaskiya yi tafiya. Yanda yake gaya min ma wai ubangidansa ne aike shi ya siyo masa wasu injina.
Injina?
Eh, haka ne.
Malama Khadija, wannan mai gidan nashi da yake gaya maki ni ne. Kuma ni a gaskiya ban tura shi Dubai ya siyo wasu injina ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lukman me yake so ya zama ne?
Malama Khadija, na gode.
Oh.
What? No. Ƙarya yake wallahi Rufi, me na miki?
Hajiya, Hajiya, dan Allah ke ma jirgin Alfawan zaki hau?
Dan Allah malam rabu dan Allah ka ake magana jirgi ta ne maka tafiya zan yi kai tafiya take gaban ka.
Ya haƙuri.
Hindatu, lafiya kika shigo ofis nan ko sallama babu?
Gaskiya na gaji da irin abubuwan da ake yi mini. Kawai an ajiye ni babu aikin yi? Gaskiya na gaji. Idan ba kwa buƙata ta kawai ku sallame ni.
Kwantar da hankalinki ki faɗa min menene ke faruwa.
Ai kafi kowa sanin abin da yake faruwa. Domin koma menene da ku ake kullawa. Kawai an ajiye ni a gefe sai albashi kawai ake biya na. Ka san ina respecting aikina. Domin aikina ya fiye min komai. Idan ba kwa buƙata ta ku sallame ni kawai in huta. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu. Tun da malam ya kwanta rashin lafiya, shikenan muka shiga uku. Sai abin da aka ga dama kawai ake yi mana. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu.
Hindatu. Mata, mata. Hindatu kenan.
Menene?
A'a. Ba wani abu ba ne, dama ina so zo ɗauke ku ne da ke da Aiman mu dan fita.
A'a, na gode. Kaga dan Allah malami ka rabu da ni. Wallahi ni duk kun ishe ni. Kaga dan Allah daga yau kakka sake kirana. Ka ji ko?
Hindatu kin ga.
Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa aka gama sauraro daga 'Yanci Radio mita 82.8. Kafin ƙarfe 12:30 sai ku saurari wannan faifai da yake bisa inji.
In an jima, ka fita da shi ya fara tattakawa a waje.
Ok to, alhamdulillah.
Kai, amma Mansur ka kyauta mu. Hello Mansur.
Hello Sabi, na ce ya kaga sako ko?
Yauwa eh na gani, na gode. Amma a ina ka samu wayannan abubuwan?
Ai in faɗa maka na je makaranta ne nema wa ƙanina admission. To kawai sai na tarar ana drama. Sannan wannan bidiyon da ka gani, akwai wani yaro ɗan unguwarmu kusan abokina ne. Shi ya turo min saboda abin a unguwarmu ya faru.
Kai, amma ai ka kyauta. To ai ni ma ka san da yake kwana biyu ba lafiya ne shi isa, amma wannan abin ka san kai ma dole ai zai janyo min mai biya.
To ani ma abin da na yi la'akari da shi, shi yasa na ce bari in turo maka, tabbas na san zai sama maka mabiya. Ya jikin baban?
Jikin baba da sauƙi, mun gode wa Allah. Yanzu fita zan yi in je in siyo data domin in zo in yi posting a harba shi duniya.
To.
Shikenan, babu damuwa. Ina jiran ka a ofis sai ka ƙaraso.
Yawa.
Yawwa Muktar, to alhamdulillah, kaga yanzu mun zo inda zaka fara koyon tafiya. Waya, tashi a hankali, slowly zaka tashi. Yawwa, taka a hankali, a hankali, ba hankali zaka taka, slowly.
Dan Allah, kar ka faɗa wa kowa abin da yake faruwa da ni, musamman masu yaya Umaira. Ka bari daga baya, bayan na ji sauƙi, kowa ya ji abin da ya samu daga baya.
A haba dai, me zai sa an gaya musu? Ai wannan kai nake yi wa bidiyon, kai zan ajiyewa ka kai ma ka samu na tarihi kenan ko? Wanda nan gaba za ka dinga dubawa kana gani. Fatanmu dai shine Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ah, Malam Muktar, a kai kafa ta fara sauƙi tun daga shi ka fara taka sai training kawai.
Eh wallahi, ya jikin ma baba?
A sahabi.
Da sauƙi wallahi, bari in je in siyo kati.
To Allah ya ƙara afuwa, da lafiya.
Amin ya Allah, amin.
Yawwa. Yawwa, to taho a hankali.
Ya dai? Ah, na ji shiru. Ka san ni na tsani jira.
To, wato ranka ya daɗe. Shi fa wannan al'amari dole sai mun yi haƙuri saboda shi wannan aiki ba zai ƙi magana koma ma shi tukuna. Saboda ko babu komai a tafin hannunmu fa yake gangan. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Ɗan halaka ƙi ambato.
Oh, thank God. Thank God.
Alo? Na'am. Doctor.
An gama komai ranka ya daɗe. Ni dai dan Allah dan.
Da kyau. Da kyau ƙwarai da gaske. To haka ake so. To kai ka gama aikinka kenan. Mu kuma yanzu sai ka jira sai mun gani tukuna sannan kai sai mu sake ka gaba ɗaya. An sake hannun juna. Ka gane ko?
Shi kenan yallaɓai, amma ka san ni.
Wato abin da yake ce min yanzu ya fa gama nashi. Mu kuma yanzu kawai sai dai mu ta addu'a.
Ya gama nashi? To me ya kawo kuma batun addu'a? Yaya ka ce ya gama nashi kuma kana neman ka raba mana hankali?
Your Excellency, ai kowane irin aiki ana so a yi addu'a sai al'amarin ya kyau.
Eh, to in dai ya gama nashi. To ai ba wani zancen a koma.
Me kada?
Yallaɓai.
Just calm down. Komai zai yi daidai.
Ai ranka ya daɗe, ko ba komai yallaɓai. Kun san cewa a tafin hannunmu yake fa riƙe, ba abin da zai iya yi.
Rabi. Tabbas wannan kayan su na gani a jikin matashin magidancin nan.
Alhamdulillah.
Ba na ce kake sake magana irin wannan ba?
Yi haƙuri malam, ruɗewa ce na yi kwana biyu. Shi yasa ka san ina fama da Hajiya ta samu ta koma Saudiya, kuma ga ɓatan kayan nan gaba ɗaya, shi yasa na ruɗe. Amma gaskiya na ji daɗi tunda dai Allah ya tunda dai an gansu.
Hajiya Rabi, mu fara gamawa da wannan. Ba buƙatar ki Hajiya ta ko bar ƙasar nan ba?
Eh, ta koma Saudi ba?
Ina mai tabbatar miki in muka gama da wannan, Hajiya ko awa ɗaya ba za ta ƙara yi a ƙasar nan ba. Za ta kama hanyar airport, filin jirgin sama kenan. Ko da za ta je bata samu jirgi ba, in za ta yi kwana 1000 a airport ɗin ba za ta dawo gidanki ba.
To yanzu malam a gama da wannan ɗin tukunna.
Shikenan Hajiya. Adamu! Adamu! Abin da nake so da ke Hajiya Rabi, ki zaɓi ɗaya a cikin wa'annan. Ko tsoro kike ji ne? Da kyau Hajiya Rabi. Ki ɗaya mai iya ƙarfinki, ki daki ruwan nan.
Kai ɗan gidan baba, ka san abin da ke faruwa kuwa?
A'a, no, ba dai sa'an Tumaira ne za su zo su duba na asibiti ba.
Kai dai ka cika tsoro wallahi. Ɗazu ai maka alƙawarin cewa ba zan nuna musu ba.
Eh.
Ina yaya mai aiki a UK? Shine ɗazu na samu labarin cewa yana kan hanya zai dawo Najeriya.
Haba, yes, ka san ku daman yi min alƙawari zai bani kuɗi.
Wallahi. Kai dai baka da aiki sai na kuɗi kuɗi kuɗi.
To ai dole ka san su ne jin daɗin rayuwa.
A'a. Muktar lafiya ta samu ya tattakawar.
Wallahi sabi alhamdulillah ka ga jiki ya fara kyau.
A to alhamdulillah.
Na kafa ai masha Allah.
Alhamdulillah. Tijani, ni ko da Allah in tambaye ka mana.
Na'am sahabi.
Na ga duk inda zan je a cikin asibitin nan ko ina sai in riƙa ganin security, me ke faruwa ne?
Ai wayannan securities da gani masu kula da gwamna ne a ɓangaren ICU.
Okay. Okay. To shikenan ba damuwa. Bari in ji.
To shi kenan ko?
To, sai an jima.
Madalla. Jikin baban ma yana samun sauƙi ai.
Alhamdulillah.
Hey, Mr. Man, me kake mana nan? Get out from here, ba tsaya mana nan. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.